Ga girman abin da yake za a ambata, abin za a ambata babban. Saboda sai a fara da buɗewa da tambaya. Algashiya mai lullubewa ita ce alkiyama. Yana da cikin sunaye na alkiyama a larabci ko kuma a yare, a harshe. In abu yana da girma, za a gan shi ma'abocin sunaye ne da yawa. Ita alkiyama tana da sunaye da yawa, kuma wannan sunaye nata sun bayu ne saboda kowane suna tana amsa wannan suna, domin suna ne da yake bambance ta, yake nuna wani aiki nata. Nan an kira ta da algashiya saboda tana lulluɓe mutane, wato da tsananin nan nata, da tsananin nan nata, da al'amura wanda suke na ban tsoro. Kiyama za ta zo da irin wannan abubuwa, shi za a kiranta mai lullubewa, saboda za ta lulluɓe dukkanin halitta da firgici da tsanani nan nata. Allah ya ce ita wannan algashiya, alƙiyama ɗin nan, bari ka ji labarin ta. Wujuhu yawma idin khashi'a, wasu fuskoki, yawma idin, a wannan rana ta algashiya ɗin nan, khashi'a, fuskoki ne za ka same su wato makaskanta, fuskoki ne makaskanta, wulakantacciya. Shine fuskokin waɗanda ba su bi Allah ta'ala ba. A wannan ranar za ga fuskokinsu wato khashi'a, a cikin kaskanci, a cikin wulakanci, a cikin firgici a wannan lokaci. Haka za a ga wasu fuskoki a wannan rana. An kirawo fuska da mai in aka faɗi fuska, ita ce take bayanin mutum gabaki ɗaya. Shi yasa galibi a kowane yare ana cewa fuska ana nufin zatin mutum. Za ka ce wane ya zo, ka ce ai ban ga fuskarsa ko ban ga fuskarsa ba. To fuskoki a wannan rana za ta amilatun nasiba. Za ka samu waɗannan fuskoki ko waɗannan mutane a wannan rana a kiyama, amilatun, wato masu amilatun, masu yin ayyuka ne tuku, ma'ana aiki, aiki jawur, a ɗora mutum wani babban aiki, to shine amilatun. A ranar alkiyama, bayan wannan kaskanci na fuska, wato za ka samu ma'abotan wa'annan fuskoki suna yin aiki ne wanda yake mai matuƙar wahala, nasiba, nasiba, sannan kuma wahalalliya, wahalallu. Fuskoki na ga aiki ga wahala. Aiki na da za su yi aiki ne wanda yake na abin da aka ɗora musu a wannan rana. Kamar yadda shi ne akwai hukumai, ƙarfuna da aka sa musu a wuyan nan nasu da kuma ƙafafuwan nan nasu, sannan ga sarƙa manya-manya, suna jan waɗannan sarƙoƙi, suna jan waɗannan ƙarafuna. Kamar da Allah ke cewa idil aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabun fil hamim thumma fil nar yusjarun. Idil aghlalu, yayin da hukumai suke cikin wuyayen nan nasu, was-salasil yushabun, ga kuma sarka, yushabuna, ana jan su da wannan sarka, fil hamimi, zuwa tafashashen ruwan zafi, thumma fil nar yusjaruna, sannan ana kona su kuma da wuta. To shi kansa waɗannan maruruwan ɗin nan, waɗannan sarƙuna, idan wuta zai dinga jan su, wannan amilatun nasu. Sannan kuma ga kuma hawa kan tuddai na wutar jahannama, duwar wasu da za a dinga tilasta musu sai sun hau kan waɗanda suna cikin aiki wanda yake matsananci. Kuma na mai ce ɗan wuta ma tun kafin ma in shiga wuta ma ai da aiki zai fara. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da alƙiyama ta tashi, idan mutane suka fito daga kaburrukan nan nasu, za su tafi zuwa gunda za a tara bayi. Tun daga fitowa daga cikin kabari, wanda yake yi ayyuka na ƙwarai, to zai ga aikin nan nasa ya zo masa a kyakkyawar sura, yana mai ƙanshi. Amma wanda yake sabanin haka zai ga wata sura mummuna mai doyi mara kyan gani. Zai ce meye wannan? Zai ce ni ne aikinka da kake zakewa a duniya, kake abin da ka ga dama, kake hawa na, to ni ma yau ni zan hauka.
Mutum zai yi dakon wannan mummunan aikin nan nasa. Har ila yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda za su wulaƙanta a ranar tashin alkiyama, domin mutane za su tashi a cikin sufofi kala kala, wasu sufofi na abin ayaba, wasu sufofi kuma na abin Allah wadai. Da cikin sufofi na Allah na abin ayaba, wasu za su tashi suna yi labbaik Allahumma labbaik. Su ne waɗanda suka rasu suna cikin tsakiya da aikin hajji. Annabi ya ba mu labarin wasu za su tashi kuma suna fitar da wani jini, jinin nan wanda yake yana ƙanshin sa ya fi ƙanshin almiski. Su ne shahidai wanda aka yi sa a ranar yaƙi. Haka annabi ya ba mu labarin wasu mutane. Amma Allah annabi kuma ya ba mu labarin wasu za su tashi kuma a mummunan yanayi. Wani za su tashi a halittu ƴan ƙanana kamar kan tururuwa, jama'a suna tattake su a wannan rana. Haka shi ma wani wulaƙanci ne, ana tattaka su. Su ne masu girman kai kenan. To tun asalin za su fara ganin sakamakon girman kai, halittu suna tattake su. Wasu za su tashi kuma sun yi dako. Wani shine wanda suke gululi, wanda suka kwashe kuɗin al'umma. To iyaka abin da ka kwasa, iyaka dakon da za ka yi. Haka manzon Allah ya faɗa kan cewa lalle kada ɗayan ku ya zo ma ranar alkiyama ya yi dakon, ya ɗauko raƙumi a wuyansa, raƙumin yana kuka, wani ya ɗauko sa, wani ya ɗauko ɗan bunsuru, ɗan bunsurun al'umma ne da ya ɗauke. Shine gulul, shine dukiyar da aka yi dukiyar al'umma da aka yi tarayya a cikinta, wani yanzu ya kwashe. Yana ƙara. Ka san kai ka san ɗan akuya ne ke da ƙara. Di sai ka da abin a wuya. To iyaka abin da mutum ya sata, iyaka dakon da zai yi. Ka san kowannen kaɗai ya isa ce a ce amilatu nasu, mai ɗan karan aiki, kuma ga kuma wulaƙanci. Allah ya kiyaye shi. Allah ya ce, amilatun nasu ko tasla naran hamiya. Wa'annan fuskoki ko ma abotan wannan fuskoki, Allah ya ce tasla nara, za su shiga wuta hamiya mai tsananin ƙuna. Tasla nara, za a ƙona su da wuta. Tasla, za ta ƙoni da wuta hamiya mai tsananin zafi. Kalmar tasla tana nufin shiga, tana nufin kuma ƙuna. Kuma tusqa min ainin aniya. Wa'annan fuskoki na 'yan wuta za a shayar da su min ainin, daga wani marmaro, daga wani idan ruwa aniya mai tsananin zafi. Idan ruwa mai tsananin zafi. Laisa lahum ta'am, kuma ba su da wani abin da za a ba wa 'yan wuta illa min dare, sai kayan tsinau. Kayan tsinau. Azzare shine kayan tsinau wanda za ka iya fassarawa da Hausa. A Larabawa suna kiran dare, suna kiransa da ko abin nan shabari. Wato wani abinci ne mai kaya, mai ɗaci, mai wari. Mai kaya, mai ɗaci, mai wari. Muna fassara da kayan tsinau illa min dare. To wannan shine abin da za su yi ci. Abin da aka aiki na a wannan aya. A wata ayar kuma aka yi bayani kuma wala ta'amun illa min ghislin. Sai kuma abin da ruwan magurya ciwo na 'yan wuta. Shi za su dinga ɗiba yana ɗoyi suna ci. Allah ya kiyashe mu. A'udhu billahi minan nar. Shi wannan kayan tsinau, wani abinci na 'yan wuta, la yusminu wa la yughni min ju'. La yusminu, baya sa jiki ya ƙiba, baya ƙibantarwa. Mana baya fa'idantar da jiki, jiki ya samu ƙarfi, ya abin da ya samu ƙarfi, ya yi ƙiba. La yusminu, baya ƙibantarwa, wa la yughni min ju', kuma baya wadatarwa ga barin yunwa. Dan ka ji shi zai maka maganin yunwa. Wal iyaz billah. To bayan Allah ya gama bayanin wato wasu fuskoki, sai ce wa wujuhun, ko wa wujuhun, da kuma wa wujuhun yawma idin na'ima. Wasu fuskoki kuma yawma idin, a wannan rana, a ranar algashiya alkiyama, wasu fuskoki ranar alkiyama Allah ya ce na'ima, ma'abociyar ni'ima ce, ma'abociyar ni'ima ce. Wasu fuskokin kamar da Allah ke cewa ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im li sa'iha radiya, wato mai yadda ce, mai gamsuwa ce, mai munna ce li sa'iha ga aikin nan nata. Tana munna, tana yadda, tana farin ciki da aikin nan nata, saboda abin da za a bata na ni'ima, abin da za a ba wa wannan fuskoki, ma'abuta wannan fuskoki, rayuwa wadda take yardajjiya. Shi za su kasance masu yadda, masu yadda li sa'ayiha ga aikin da suke a duniya. A duniya sun tsaya sun ba Allah, sun karɓi sakonnin manzanni, sun yi imani, sun yi ayyuka na ƙwarai. To shine aikin nan da suke a duniya. To Allah ce fi jannatin aliya, suna cikin aljanna madaukakiya, aljanna madaukakiya. La tasma'u fiha laghiya, la tasma'u, ba ka jin yashishiyar magana fiha a cikin aljanna. Ma'ana ba wani magana ta banza, ba magana ta ɓata rai, yashishiyar magana, magana mara amfani, musamman ma wadda take za ta ɗaga maka hankali ko ta sa ka cikin damuwa. Ɗan aljanna baya samu wannan. Saɓanin duniya. Duniya duk yadda kake da samun ni'ima, sai ka ji wani ya bakanta maka, sai ka ji wata magana da baka so. Mun riga mun san wannan. Hatta waɗanda suke ganin Allah ya ba su duniya, ya ba su duk wani abu na duniya, amma za ka ji wata rana suna cikin damuwa saboda an ɓata musu rai. To rayuwar kenan. Duk yadda ka kai da ƙololuwar mulki da menene ko wadata ko faɗa a cikin ko me Allah ya baka, to a duniya ne baka isa ba, sai an faɗa maka abin da baka so, sai an faɗa maka wata magana ka ji ta dame ka. Kana munna an zaɓe ka shugaba, kana ɗaga hannu, ka duniya ce ba ma yi. Duka sai ka ji duk abin ya dame ka. To aljanna ko babu wannan ba ma yi. To shi ɗan aljanna la tasma'u fiha lagiya. Kuma a masa ita irin wannan magana ko tana da zafi, wani ta je ko sai ta da shi bacci, kai kuma kana nan kana shiga baccinka, shi kuma Allah ya ba shi komai, amma wata magana ta dame shi. To dan aljanna baya jin lagiya, baya jin yashishiyar magana, magana ta banza. Fiha, kuma a cikin aljanna nan ainun jariya, akwai marmaro, akwai idan ruwa jariya mai gudana. Ainun aka yi magana, akwai idanuwar ruwa, saboda suna da yawa idanuwar ruwa ɗin suna da yawa, ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne ba. Shi za aka ce ainun, aka kawo tankir, aka yi tankirinsa littakafir, ma'ana idanuwar ruwa ga suna. Fiha, kuma a cikin aljanna nan sururun marfu'a, akwai gadaje maɗaukaka. Kalmar maɗaukaka ta ɗauki ma'ana wasu maɗaukaka masu daraja, ko ka ce na gani na faɗa, shine marfu'a, maɗaukaka, ma'ana masu ɗaukakar daraja na gani na faɗa. Kuma tana ɗaukar marfu'a wato masu maɗauka, wato masu tsayi kenan, masu yin sama. Kamar yadda aka rawaito cewa idan ɗan aljanna yana so ya sauka sai su yi ƙasa sai ya sauka, in yi hau kuma da sai su yi sama, sai su yi sama kuma. Kamar ɗan lifta, kamar mai ɗagawa, ya ɗaga ka su yi ƙasa da kai. To akwai irin wannan gadaje wanda an musu dajiya da kayan ado irin su zubar daji da yakutu da fidda da dinari, ɗan aljanna kenan. Kuma akan gadajen nan akwai ƴan matan hurul ini. Wa akwa, ga kuma kofuna mawdu'a a ajiye, an jera su, kofuna ga suna an jera su. Wana mariku masfufa, ga matasai nan an ajere, an yi sau-sau da su, masfuf ga suna an jera su. Qad suffa ba'dha ila janib ba'd. An sa wannan a cikin wannan, ga suna reras an jera su. Wa zarabiyu, ga kuma shimfiɗu na alfarma mabasusa, ga suna a ko'ina, shimfiɗu kala-kala na alfarma.
Na gani na faɗa. Duk wannan Allah ya tanar wa ɗan aljanna. Sai ka fito wannan, to shine ma'ana hal ataka hadithul gashiya. To kaji gashiya ɗin nan. Bayan ta lulluɓe mutane, ga wasu halin da za su tsinci kansu, ga kuma wasu halin da za su tsinci kansu. Allah ka sa mu zama masu imani, masu aiki na ƙwarai, mutane masu mutunci, masu sani ya kamata. To bayan Allah ta'ala ya faɗa mana bayanin ita algashiya, alkiyama, da yadda mutane suka kasu zuwa gidaje guda biyu, gida na azaba wanda babu azaba irinta, da gida na ni'ima wanda babu ni'ima kuma irinta. Sai kuma Allah ta'ala ya ambata mana dalilai da hujjoji waɗanda suke nuni zuwa samuwarsa, suke nuni zuwa ikonsa, suke nuni zuwa kaɗaitakarsa. Wannan ka kalli wannan za ka san lallai Allah ta'ala da ya wannan halitta, Allah ya cancanci abota masa, kuma ya cancanci a sallama masa, ya cancanci a miƙa masa wuya, kuma ya cancanci a so shi fiye da kowa, kuma ya cancanci a ƙaunace shi, a ƙaunaci rahamarsa fiye da kowa, kuma ya cancanci a tsoraci azabarsa fiye da kowa. Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli, yanzu ba kwa duba ne, duba na tunani da yin izina, ila al-ibli, zuwa raƙumi kadai, raƙumi wannan, kaifa khuliqa. Allah ce yaya aka halicce shi kansa. In ka ga raƙumi za ka yi mamaki a cikin halittarsa. Gashi yadda Allah ya halicce shi, halitta ta ban mamaki, duk da ƙarfi da Allah ya bashi, ga duk da ƙarfi da Allah ya ba wa raƙumi, amma sai ga cewa ɗan ƙaram, sai ga wanda bai taka ya karwa, sai ya ja shi. Da kuma yadda yake da haƙuri a kakan kishirwa, sai ya ɗauki lokaci mai yawa bai sha ruwa ba. Haka Allah ya yi shi, wanda in waninsa na dabba yi wannan, to sai dai ya mutu. Waninsa in yi haka sai ya mutu, zai ɗauki lokaci bai sha ruwa ba. Haka Allah ya yi shi. Da kuma yawan amfanuwa da ake, ga amfanuwa da yawa na hawa, ga amfanuwa ne ɗau kaya, ga kuma wajen cin namansa da kuma nonansa, ga abubuwa da yawa da yake amfanuwa sai wanda ya sani. Dabba ce gashi, fitsarinta amfani yake, kashin raƙumi amfani, nonansa amfani, namansa amfani, a ci namansa kuma a haushi. To Allah ce ba ku ganin kaifa khuliqat, yaya Allah ya halicce shi? Ba ku yi mamakin irin wanda inda halitta da Allah ya masa ba. Wa ila sama'i, haka ne ko? Wa ila sama'i, kuma ba ku yin duba zuwa sama, kaifa rufi'at, yaya aka daga ginin nan nata, ya aka daga ta sama. Ga ta nan kowa yana ganin ta, ga ta a sama. A ɗabi'a ta hankali babu wani abu da za a gan shi a sama ba sai akwai wani abu da ya tokare shi, a ɗabi'a ta hankali. To amma Allah ta'ala sai ya yi ta, ga ta ta yi sama da irin abin da yake cikinta, amma babu wani al'amudi da za a gani ka ce gashi ya tokare sama, babu wani al'amudi, ko kuma babu wasu wato turaku ga suna tun tokare sama. Allah ce ba kai wannan mamakin ba, wanda kai abin nan tabar ma wannan idan ka sa ta a sama, an ba samu na biya tokare ka ta dawowa za ta yi. To amma sama ga aka ita yana naka turaku. To kai duba akan wannan mana, ka san cewa lalle wannan sama akwai wanda ya riƙe ta, akwai abin da ya riƙe ta. Kuwa ya riƙe ta shine Rabbul Izzati. Wa ila aljibali, kuma ba za ku duba zuwa duwar wasu ba, kaifa nusibat, yaya aka kafa ta, dutse yadda aka kafa shi. Za ka yi wannan mamaki idan ka ga babban gini yadda aka yi masa foundation, aka yi masa menene. To in gini Ka san misali kamar wannan makaranta za a ce an mata foundation, an mata gini, ka san wanda ya gina ta. To shi kuma dutse waye masa wannan foundation an gina shi a ƙasa. Wannan shi kuma kafuwarsa ta fi kafuwar naku ginin da kuke yi. To ba za ku duba zuwa wannan ba. Wanda kuma Allah da ya kafa wannan duwar watsu da ba dan su ba da ƙasa ta yi girgiza da ku. Amma Allah sai ya kafe ƙasa da wannan duwar watsu. Ku duba zuwa wannan. Wa ila al-ardi, haka nan ba za ku duba zuwa ita kanta ƙasa ba wanda kuke rayuwa a kai, kaifa sutihat, yaya Allah ya shimfiɗa ta. Ga ta nan a shimfiɗe, shimfiɗa kuma ta ban mamaki, kuma an shimfiɗa ta daidai gwargwadon daidai buƙatarka. Ba a yi ta lagwai-lagwai ba inda in ka taka za ka lime, ba kuma a yi ta mai ƙarfi ba yadda idan ka zo za ka yi shuka ba za ka iya salanta ba, ko za ka yi gini ba ka sarrafa ta ba. Aka yi maka inda ma'ana daidai buƙatarka, yadda za ka sarrafa ta kuma ka yawo a kanta. To Allah shi yi wannan. Da gani ka san wanda ya yi wannan ƙasar ya yi ta akan maslahar wanda suke kanta. Shi kansa wannan daidaito da aka samu tsakanin mutane da ƙasa, Allah da ya shimfiɗa mutane a doron ƙasa kuma ya ba su damar yadda za su sarrafa wannan ƙasa. Kai ka san wanda ya halicci wannan ƙasa, ya halicci mutanen nan, to lalle akwai gwaninta a tare da wannan al'amari. To bayan Allah ta'ala ya ja hankalin bayi akan a san shi, a kaɗaita shi, a san girmansa da irin wannan halittu da muke ganin su, sai kuma Allah ta'ala sai ya tunatar da mu akan dalilai na tauhidi wanda kafirai ba su izina da shi ba. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tunatar, ya wa'azi, ya ja hankalin bayi yadda za su san mahalicinsu kuma su yi wa mahalicinsu biyayya domin su gamu da shi lafiya. Allah ya ce fa zakkir, ka yi wa'azi ya Rasulullah, ka yi ka tunatar, ka yi gargaɗi, innama anta muzakkir, cewa ne kai mai gargaɗi ne, kai mai wa'azi ne, kai mai shiryatarwa ne ya Rasulullah. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta su ba ne ba akan haka. Ka ce za ka dole sai sun yi imani. Allah shi kai ba mai tilasta su akan haka ba ne. Illa man tawalla wa kafara, sai dai kuma wannan illa da ma'ana lakin kenan, wato istisna'i ne munqati, wato togaciya ce wacce take ba ta da alaka da wancan. A larabci muna da togaciya sadaddiya da togaciya kuma yankakkiya. An ce illa man tawalla, sai dai a'a, illa lan sai am sai dai, amma illa sai dai, illa man tawalla sai dai, ko kuma amma man tawalla, wanda kuma ya juya ya bijire ga kiran da kai masa ya Rasulullah, wa kafara, ya kafirce wa Allah mahalicci ko ya kafirce wa kiranka, to shina fa fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Allah zai masa azaba mafi girma. Allah zai masa azaba mafi girma. Inna ilaina iyaba, hakika dawowarsu bayan sun mutu yana gare mu. Wa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar, yana iya ɗaukar azaba ta duniya, yana iya ɗaukar kuma azaba ta barzakh. Azaba ta barzakh shi ne bayan mutum ya koma ga Allah kafin a tashi alƙiyama. Kuma yana iya azaba, kuma yana iya haɗar da azaba ta duniya kamar yadda Allah ya yi waɗanda suka yi fito na fito da manzon Allah. Allah ya jarabe su da yunwa, ya jarabe su da fari, aka jarabe su kuma da kuma kisa da kuma riba cewa. Inna ilaina iyabahum, haƙiƙa dawo wasu bayan mutuwa ilaina a gare mu ne, za su dawo zuwa gare mu. Thumma inna alaina hisabahum, sannan kuma hisabinsu yana kanmu, mu za mu musu hisabi, mu musu